من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
إن شاء الله za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 160. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da kangarewan Banu Isra'il bayan kuma sabuwar yafiya da Allah ya musu akan laifuffukan da suka aikata a baya. Allah ya ce na musu inuwa da girgije, wa zallalna alaihimul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Wa anzalna alaihimul manna wassalwa. Allah ya ce kuma mun saukar musu da alman da kuma assalwa a matsayin abin da za su ci. To a nan ma sai suka sake buɗe aiki, suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin, suka ce ba za mu iya rayuwa da abinci guda ɗaya ba. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard. Suka ce ka roƙa mana Allah, yanzu kuma abubuwan da suka shafi noma muke so. Annabi Musa ya ce musu atastabdiluna alladhi huwa adana billadhi huwa khair. Abincin da za a kawo muku daga aljanna, abincin da za a kawo muku na jin kai, abincin da za a kawo muku na alfarma, ku musanya shi da abin da sai an je gona an noma kafin a yi amfani da shi. To kun ga fitowansu suka karkata zuwa ga a samar musu da wani abin bauta koma bayan Allah. Suka zo suka faɗa maganan sai sun ga Allah. Abubuwa ne daga wannan in an fita a shiga wannan, daga wannan a shiga wannan. Wannan fa duka bayan Allah ya kuɓutar da su ne daga Fir'auna. Kaga abin da ya kamata shine su yi cikakkiyar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, su yi da'a, tunda waɗanda suka kangare kafin su irin Fir'auna da mutanensa sun ga hukuncin da Allah ya hukunta su da shi. Ashe kaga wadda aka yi haka a gaba gare shi, to shi ya kamata a ce ya ɗauki izina. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا.
Sake karanta ayan.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
To kusan shekara 40 Banu Isra'ila suka ɗauka a cikin wannan yanayi na ɗimuwa da suka samu kansu, wadda ayoyin suna gaba. Su ma tawaye suka yi wa Allah, suka yi wa Annabi Musa da Annabi Harun, to Allah sai ya yi fushi. To wannan yanayi da suka shiga, a nan Ubangiji ya musu gata, aka musu girgije, aka saukar musu da almanu wa salwa. Daga ƙarshe bayan abubuwa sun daidaita, Allah sai ya ce wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqarya, Baitul Maqdis kenan. Allah sai ya ce to ku je Baitul Maqdis ku zauna kafin a tsayar kuma da abin da za a fuskanta. Ga inda za ku ci, ku shiga Baitul Maqdis, ku je ku zauna a gun, akwai umarni da zai biyo baya. Wa kulu minha haisu shi'tum, ku ci ku sha duk abin da kuka samu na arziki a wannan wajen. Wa qulu hittatun, in za ku shiga garin ku ce Allah ka yafe mu. Hitta hutta anna ka tsayana, Allah ce na muku goma ta arziki, to ku shiga. Akwai 'ya'yan itatuwa, akwai wadataccen abinci, akwai wadataccen kayan rayuwa, duk abin da kuke so ku ci ku sha. Amma lokacin da za ku shiga garin ku ce Allah, abubuwan da muka yi a bayan mun tuba, Allah ka yafe mana. Kun ji abin da aka yi musu? Wadkhulul baba sujjadan, sannan in za ku shiga garin ta babban ƙofar shiga garin, ku shiga kuna masu sujuda, ma'ana ku shiga kuna masu kaskantar da kanku da rusunawa ga Allah saboda yafiya da zai muku da kuma godiya bisa ni'imomin da ya muku. Naghfir lakum khati'atikum, khati'atikum. Allah ce to za mu yafi duk laifukan da kuka mana. Wa sanazidul muhsinin, Allah ce kuma da sannu za mu ƙara wa masu kyautatawa wadda suka tsaya akan da'a, to da mu musu daɗi cikin falala da rahama. Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Allah ya ce waɗannan azzalumai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu sai suka canza magana. Wa qulu hittatun, sai suka ce habbatun fi sha'arati. Bai hude ga abin da aka ce su faɗa, annabi ya ce sai suka ƙi hittatun, sai suka ce habbatun fi sha'aratin, wato ƙwaya a cikin gashi. Wadkhulul baba sujjadan, ku shiga kuna masu kaskantar da kai. Sai suka zauna suka dinga ja da gindi har suka shiga cikin gari. Ai to kace da Allah ya mana kenan. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa ne?
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله
To haka mu ma Allah ya kira mu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Allah ce la takunu kal ladina adaw Musa. Haka ne ayin ko? Allah ce kar ku zama irin wanda suka cutar da Annabi Musa, kar kuma manzon Allah irin abin da Banu Isra'ila suka ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Akwai cikotin labarin a can Suratul Baqara, wa idh qulna dakulu hadhihi
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم سنزيد المحسنين.
Haka ne, wa sanazidul muhsinin.
وسنزيد المحسنين.
فبدل الذين قولا غير
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Wa idh qulna dakulu hadhihi alqaryata, Allah ya ce ka tuna lokacin da muka ce ku shiga cikin wannan alƙarya ta Baitul Maqdis.
Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha ragadan haythu shi'tuma. A'a, fakulu minha haythu shi'tuma ragadan, ku ci ku sha a wadace cikin walwala.
منها حيث
Duk abin da kuka gani Ubangiji ne ya tanadar muku a cikin Baitul Maqdis, ku ci ku sha. Haka ne? Wa iz qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujjadan. To inda ku shiga kofan garin, ku shiga kuna masu sujuda. Wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Kuma lokacin da za ku shiga garin, ku ce Allah ka kaɗe mana zunubanmu, Allah ka mana afuwa, Allah ka yafe mana. Wa sanazidul muhsinin. Allah ce da sannu za mu saka wa waɗanda suka kyautata. Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Allah ce sai azzalumai suka canza abin da aka ce su faɗa, sai suka faɗi wani abu daban. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Allah ce muka saukar musu da azaba saboda fasikancin su. Kasan shi kuma Allah in baka gaji ba, ba zai gaji ba. In ka tuba ka gyara sai a dawo, idan ka koma shi ma sai ya dawo. Kaga ai duk tsiyar da suka yi, Allah ai baya bari sai an taba su. To in suka gyara kuma shikenan sai ya daidaita musu al'amuransu. Baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka ne? Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu suka jirkita ƙaulan, zancen da aka ce su faɗa, gairar ladhi qila lahum, ba wadda aka ce su faɗan ba, sai suka faɗi wata daban. Fa arsalna alaihim rijzan minas sama. Allah ce sai muka saukar musu da narkon azaba daga sama, bima kanu yazlimun, saboda abin da suka kasance suna yi na zalunci. Shi yasa inda aka tsaye da kai a nan ake so ka tsaya. Yana daga cikin abin da da yawa mutane ba su fahimci al'amarin Allah ba. Shi Allah baka taɓa burge shi da kirinki ba. Shi kawai in ya ce ka tsuguna, in ka zauna baka ci ba. Kar don kana so ka burge an ce ka tsuguna sai ka zauna. In ya ce raka'a uku yake so, in kai huɗu kai laifi. Shi ukun yake so, ukun yake so. Yana daga cikin abin da yan bidi'a su ba su gane ba kenan. Ba za ka yi wata ibada ta kai irin ta mala'iku ba. Shi abin da yake so, in ya ce biyu biyu yake so, yadda muka yi asubahin nan, in huɗu muka yi baya so. Saboda ba za ka ga wani abu da sunan addini wai yana da kyau ka yi ta ƙarawa ko ka yi ta yi don kana ganin abu mai kyau ba ne. A'a, shi cikakkiyar biyayya gare shi ne ka mishi yadda ya ce. In ya ce ka yi sauri, in ka yi gudu ka ɓata.
Allahu Akbar.
Abin da ya umurce ka, cikakkiyar biyayya shine ka yi abin da ya umurce ka, kar da kanka ka ƙaro mishi wani abu. Inda gudun yake so ka yi, ai sai ya ce ka yi gudu. Idan aka shigo masallaci, wani ne cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, sai ya ji irin an yi dab da za a tashi a ruku'u, an yi sujuda. Daga can nesa sai ya yi ruku'u, sai ya tab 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 tab, sai ya shigo sahu. Aka idar da sallah, Annabi ya ce waye ya ce shigo a baya da sauri haka? Ya ce ni ne. Annabi ya ce zadaka Allahu hirsan, Allah ya ƙara ma kwaɗayi son aikin alkhairi. Annabi ya ce amma kar ka sake. Idza ataytumus salata fa'tuha wa antum tamshun. Annabi ce za ku zo sallah ku zo a natsi, ko da a yi ruku'u ko da a ɗaga. Fama adraktum fasallu, abin da kuka samu ku sallata, wa ma fatakum fa'atimu, abin da ya wuce ku cika. To duk yadda kake ganin kwaɗayin, ka zo ka da sauri da sauri ka shigo masallaci, ka yi laifi. In za ka zo sallah, abin da ake so a ganka a natsi. Idan tahiya ka samu, in ka tashi ka ciko, za a baka ladan jam'i. To wani zai shigo masallacin, Can akwai sauran waje da zai cikita saboda ya samu kar wannan ruku'un a taso, sai ya tsaya daga nan ya yi kabbara ya ruku'u ya bar can wancan ƙofar a buɗe. To akan wannan sai a yi watsi da sallar ka. Shi ce fal awwal al awwal, sai sahun farko ya cika cif kafin a kafa na biyu, sai na biyu ya cika kafin a kafa na uku. Idan ka zo sahun gaban ka bai gama cika ba, ka kafa wata sahu ko ka yi ruku'u, za a iya watsar maka da sallar ka. Tun da sallar shi ya shar'anta ta, sai ka yi ta yadda ya ce ka yi. Saboda kuskure ne don kaji an yi ruku'u ka fara za ka shigo masallaci. Shi bayi so ya ce bayi so, doka ya ce bayi so. Fa alaikum bis sakinati wal waqar. Annabi ce in za ku zo masallaci a natsi, a cikin kwanciyar hankali. To shi yasa ba ka yi fada da bid'a ba, kai ma kar ka buɗe bid'ar ta shigo cikin addininka. Abinda aka umurce ka shi za ka yi. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan ko hatta ya'lama hukum Allah fihi. Mai alar ya ce bai halatta mukallafi yayi wani aiki ba sai ya san hukuncin Allah a cikin sa. Allah ya samu dace. To sai suka canza, da suka canza sai ya zama musu sanadiyar musifa. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذا قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah sai ya ce was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri. Allah ya ce kuma ka tambaye su su Yahudu anil qaryati allati kanat hadiratal bahri, game da alƙaryar nan da take dab da bakin teku. Allah ya ce su maka bayani, labari ne na iyayensu da kakanninsu. Haka Allah ya tiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka zo za ka mai shegantaka, sai ya ba shi labarin kakanka ta wajen mamanka. Eh, sai ce a tambaye ka, ka san wani? Ka san lokacin da ya je waje kaza? Ka san me ya faru? Ai wannan zai nuna maka manzon Allah ne. Tunda bayi nan aka yi, banda ta hanyar wahayi ba ta inda zai samu labarin. Kai kuma tunda abu ne da ya shafe ka da baka so, kaga ai ku ba za ku fita da abin da kanku ba. Allah sai ce was'alhum, to ka tambaye su anil qaryati allati kanat hadiratal bahri, game da alƙaryar nan da take dab da bakin teku, ɗaya ne daga cikin manyan garuruwansu. Idh ya'duna fi sabti, lokacin da suke wuce gona da iri game da al'amarin ranar Asabar. Allah ya zaɓa musu Juma'a suka ƙi. Annabi ya ce mu da aka zaɓa mana Juma'a, Allah sai ba mu ita. Sai suka ɗauki Asabar. To shi kuma Allah a sunnarsa akwai jarrabawa. Asabar suke so, Asabar suke so. To Allah sai zaɓar musu da Asabar, sai ya bar musu Asabar da suka zaɓar ma kansu. To ɗaya daga cikin dokokin da aka musu ranar Asabar, ba abun da mutum zai motsa ranar Asabar. Ba dama ya yi kasuwa, ba dama ya je ofis, ba dama ya yi duk abun da zai yi a ranar Asabar. To su kuma wannan alƙaryar masunta ne. Babban sana'ar su kamun kifi ne, saboda a bakin teku ma suke.
To Allah sai shigo da jarrabawa tun daga abin da ya zaɓa musu ba su ɗauka ba, suka zaɓi nasu, to sai sa musu jarrabawa a cikinsa. Idh ya'duna fi sabti, Allah ce yayin da suke wuce gona da iri a ranar Asabar. Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, yayin da kifaye suke zuwa musu a ranar Asabar cunkus. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, duk ran da ba Asabar ba mutum sai yayi da kyar ya samu na miya. Amma ranar Asabar kifayen ga suna bakin kogi a kwakwance, kuma ba dama a kama su. Allah ce kazalika nabluhum bima kanu yafsukun, kamar haka muka jarabce su saboda abin da suke na fasikanci. Wato ka kiyaye Allah. Ɗaya daga cikin laifin da za ka yi ka shiga jarrabawa mai tsanani shine ka fake da Allah akan wani son zuciyarka. Wani ne ka je kana so ka mai nasiha, amma gaskiyar magana kana so ka huce haushinka ne, to amma sai ka fake da ayoyi da hadisi. To abin da a wannan gabar zaka ga jarrabawa. Wala taj'alu Allaha 'urdatan li aymanikum, Allah ce ne kar ku dinga fakewa da ni akan rantsuwanku. Kawai in ba da ka yi ba, ba da ka yi ba. In da ka yi, da ka yi. Amma ka saka Allah ya zama garkuwanka kuma ha'inci za ka yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai yi kusuma da wadda aka yi amfani da shi a kansa. Idan ka je ka gama mutum da Allah, ka shigo da Allah cikin sha'anin, wani sai ya amince maka saboda ambaton Allah ko haɗa shi da Allah da kai, ko bashi ka ci ka ƙi biya, Allah ya ce to zan karɓi rikicin bashi ranar kiyama, domin saboda don ni aka bayar. Duk abin da ka san ka sa Allah a ciki kuma Allahn aka gani aka saurare ka, to ka kiyayi wannan abu. Ka kiyayi wannan abu. Ka ce mutane su kawo kuɗi za a yi aikin masallaci ko da a yi kaza, ka fake da addini ka zo ka cinye kuɗin, a to Allah zai karɓa abinka. Jama'a mun fahimta? To da yawa da ka samu, da yawa, da yawa da ka samu fakewa za a yi da ayoyin ko hadisan, gyaran ne, gyaran ne, amma manufar intikami ne. Dama yana ɗan jin haushinsa, to sai samu kuma yau yayi wani abu da ba daidai ba, to sai a ta jawo ayoyin ba daidai ba, amma kuma dama ana so a yi amfani da su ne. Ai mun fahimta. Yanzu da yawa 'yan siyasa na duk sun haddace qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Sai an yi magudin zaɓe, an murɗe zaɓen, sai a zo ana karanta qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Ka san malikal mulki tu'til mulka man tasha ne kai magudin zaɓe? To kaga ayar ana amfani da ita ne don wani interest. Kamar mutum ne zai roƙe ka wani bai ce maka la yu'minu ahadukum. Yanzu kaga hadisin zai yi aiki ne akan a taimake shi. Shi yasa ko irin abin da kaga mutanen mu suke a saka ayatul kursi a falo ko a ɗaki, a Qur'ani ba saukar da shi don fashion ba. An saukar da shi don ama mutane wa'azi. Ba laifi in ka saka saboda ka gani ya dinga tunasar da kai Allah ko abun da ayar take ɗauke da shi. A ofis ne sai ka sa a maka babban allo an rubuta qul la yastawi al-kabisu wat tayyib walau a'jabaka kasratul kabis. Allah ya ce ka ce da haram da halal ba daidai suke ba, ko da haram din na da yawa, saboda in ka gani ka dinga tuna kar ka karɓi cin hanci a ofis ne. Saboda haka ga nan mai ziyara ya zo, ga ayar nan a gaban ka. To kaga wannan don tunatarwa ne, amma ba don ado ba. Ba a fashion a ɗaki da ayoyin Qur'ani. Allah suka da Qur'ani don amma mutane wa zai shiga da su. So ba abu ne da ake yin fashion da shi ba. Jama'a mun fahimta? To shi haka Allah ya shar'anta addini. So duk abin da zaka yi zama akwai wani abu, zaka saka wata aya a motar ka, to saboda tasirin aya, wata tana magana akan kwanciyar kabari, saboda ka ko tafiya kake in ka daga kai kaga ayar zaka tuno ko wani abu da zai amfanar da kai. Amma ba dai kawai decoration za a yi ma ɗaki ko wani abu a yi amfani da ayoyin Qur'ani ko maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah sai ya jarabce su. Ranar Asabar Kifaye ga sunan birjik, shine shur'an, cunkus a bayyane akan ruwa. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ran da ba Asabar ba kuma babu kifi. Ba jarraba ba ne? Haka ne, haka ne. Za ka zo ka yi ta wa'azi, abu ba kyau, abu ba kyau, abu ba kyau. Allah sai ya jarabce ka, sai ka shiga ɗaki a wayanka kai ma sai ka buɗe. Abin da kake zagin waɗancan kake cewa fasikai ne, ba mutanen kirki ba ne, duk abin da suke yin kai ma sai ka zo kana yi. Bambancin ku kawai, kai mutane ba sa ganin ka. Eh, amma Allahn da ya haramta abun akan waɗancan, kai ma ya haramta ma, kuma gashi kana yi. Haka ne. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب. ليعلم الله من يخافه بالغيب.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd, Allah zai jarabce ku da wani abu game da al'amarin farauta. Tanaluhu aydikum wa rimahukum, hannayenku zai kai kan dabbobin farauta, mashinku zai iya kaiwa kan dabbobin farauta. Liya'lam Allahu man yakafuhu bil ghaibi, don Allah ya ga wa yake tsoron sa tsakaninsa da Allah. Yanzu duk iskancin da za a yana nan a wayanka, to Allah sai ya ga tsakani da Allah dama kana kyaman abu, ko kuma dama idon mutane ne yasa ba ka yi. Shikenan sahabbai an fito, an kuma shiga cikin ihrami, kuma ba dama a yi farauta. Sai ka ga barewa tana zuwa tana ɗan goge jikinta a jikinka. In an fita a ihrami kuma sai ka yi sati ma baka kama ba. Tanaluhu aydikum wa rimahukum, Allah ce da hannayenku da mashinku duka zai iya tabawa. Kuna zaune kawai sai ku gansu sun zo suna ta duba abin da za su dan tsitsinta a tsakaninku, kuma ba dama a kama. Ba jarrabawa ce? Jarrabawa ce. Shi yasa duk abin da za ka yi, ka yi kawai don Allah. Da yawa gwamnatocin nan da suka yi ta faɗuwa suka gagara taɓuka abin arziki, wallahi suka suke ba da manufa na gyara ba. Saboda haka idan wannan ya zo suka kafa gwamnati ko suna nema su kafa gwamnati, sai a je a yi ta binciko laifuffukan gwamnatin da ake so a kayar, a yi ta faɗa an ci kuɗin 'yan fensho, an yi menene, a'a an danne kaza, an saci kuɗin mutane. Ba tausayin talakawan ya sa ake maganan ba, sai dai a samu makaman da za a kada su. To Allah sai ya jarabce su, in sun zo sai su yi satan da ya fi na waɗancan. Ina wancan ya yi sata, to kai ma sai a buɗe ma kuɗin a gaban ka, a ga dama kai ma ɓarawon ne ko ba ɓarawon ba ne. Haka ne ko ba haka ba? To shi sa duk lokacin da za ka yi suka, ka yi suka don a gyara, ka yi suka don abin ba daidai ba ne, amma kar ka fake da dama kana jin haushinsa. A wannan abun kai ma sai a jarabce ka. Da yawa sun kasa ne saboda dama abin da suke adawan kawai neman kayan faɗan da da su kada wani ko su yi nasara a kansa ne, ba wai hakika tausayin al'ummar ba ne. Toran da su ma aka ba su dama, to Allah shi kuma sai ya ga yadda su kuma da su yi nasu. Ba mun karanta kisar Annabi Musa ba? Allah ya gaya wa Banu Isra'il, ku yi haƙuri, akwai fatar Allah zai halakar da abokan gaban ku ya kawo, fa yanzu da kaifa ta'malun, ku kuma ya ga ya da ku yi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce to ka tambaye su game da wannan alƙarya allati kanat hadirat al-bahri, wadda take dab da cikin teku. Idh ya'duna fi sabti, yayin da suke wuce gona da iri a ranar Asabar. Ista'atihim hitanuhum yawma sabtihim, yayin da kifaye suke zuwa musu a ranar Asabar ɗinsu, shur'an, da yawa a bayyane. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba Asabar ba kifayen ba sa zuwa. Kazalika nabluhum bima kanu yafsukun. Allah ce to kamar haka muke jarabtan su saboda abin da suka yi na fasikanci. To sai aka dinga shirya da barbaro, sai a je a saka a tare idan kifayen sun fito, sai a je a kafa Abubuwan kamun kifin a tsare yadda kifin ba zai iya komawa ruwa ba. To ranar Lahadi sai a zo a kwashe. Ko a je a tona manyan ramuka wadda kifayen za su shiga, in sun shiga to ranar Lahadi kuma sai a zo a kwashe. Ina ba a yi mishi abin da ya hana ba, amma dai kaga indirect an yi.
Allahu Akbar.
Ya haka mutanen mu suke. Mutum ne zai shiga uku matarsa, sai kuma a je a shirya a zo a ta je ta yi auren kisan wuta don ta dawo. Dama kawai ka kira ta ne, kun zo kun zauna kun yi dadiron ku kawai. Eh, domin shi auren kisan wuta akwai rena hankali wa shari'a. Inda laifin kuke yi, amma a je a shirya wani ya aure ta ya sake ta ta dawo, yanzu fa kuna wayo ne wa Allah. Ya hana, yanzu bari a kewaya shi. Eh, haka ne ko ba haka bane? Haka ne. Shari'ar ne ta yi tarnaki. Idan mutum ya sake matarsa shika ɗaya, wurare da yawa irin Suratul Talak, Suratul Bakar da sauransu, Allah ya dinga roƙonka kai haƙuri. Fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'ruf. Allah ya ce idda ya kusa karewa, kai haƙuri ka duba ka dawo da ita. Ita ma aka ce kar ta fita a gidan, ta zauna, la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Allah ce ta yi Allah ya danni zuciyarsa a daidaita. Aka sake shika na biyu, Allah ce ku yi haƙuri ku dawo. Iyaye, Allah ce kar su kuskura su hana ta dawowa gidan mijinta. Wa bu'ulatuhunna ahqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Wala tu'riduhunna ko ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna. Allah ce mu iyaye kar ku kuskura ku ce ba za ta koma ɗakin ta ba, sai dai in wani alfasha ne bayyanan ne. Wato ku dubi yadda Ubangiji yayi shikan farko, ya lallaɓe ka, ya danne ka, kai ya ce kar ka fidda ita a gidan ka, batta, wataƙil in ka huce sai a daidaita. Ita ya ce kar ta kuskura ta fita, ta yi idda a ɗakinta. Allah me yasa ya ce wataƙil su a daidaita? Aka yi na biyu, ya ce a yi haƙuri a koma. Ya ce ma iyaye wala ta'buduhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Matukar sun fahimci juna tsakanin su, kar ku tire ku iyaye ku ce ba za su koma ba. Allah ya ce ayi haƙuri a koma. Da aka yi na uku sai ya ce to yanzu bayi so ya gansu tare, kai kuma sai aka haɗa kai da kai su dawo tare, kai ma ka sai ba ka zauna lafiya ba. Na ɗaya da aka yi, ya ce ta yi haƙuri kar ta fita, kai ma ya ce kar ka fidda ita. Ya ce a yi haƙuri a dawo da ita. Na biyu ya ce a yi haƙuri a dawo da ita, a duba wala tansa wal fadala bainakum, kar ku manta falalan da yake tsakaninku. Yanzu da aka sake yi da kanshi sai ya ce to yanzu kowa ya kama gabansa. Sannan a wannan matakin kuma ka ce kai kuma kana so su dawo, to ya kasan ba ka zauna lafiya ba. Shi yasa Annabi ya ce Allah ya tsine, la'anallahu al muhallil wal muhallalla, wadda yayi auren kisan wuta da wadda aka ma, Annabi ya ce Allah ya tsine musu albarka. Ko kai ne ka ga matan tana zawarcinta, sai kai tunanin to ya kamata ka aure ta ka sake ta saboda ta koma kan 'ya'yanta, kai din Annabi ya ce Allah ya tsine maka albarka. Ta koma kan 'ya'yanta, kana nufin kafi Allah tausayin 'ya'yan ne? Ina shi yace ta tafi ta je ta yi aurenta. Haka ne. To wani mata da mijin ne za su je su haɗa baki, wani kuma matar ce za ta je ta nemi wadda yadda za a yi, wani kuma mijin ne zai turo wadda za a yi. Duk wadda ya sa hannu a auren kisan wuta la'ananne ne. Yanzu dai tun da zaman ya gagara, Allah ce kowa ya je ya nemi wani abokin zaman, kowa ya ga halinsa da kansa. To shi kenan sai suka yi da barbaru da su kama kifi. Ranar Lahadi sai a zo a kwashe kifi. Mutanen mun suna haka ko ba su haka? Ana yi, ana yi, ana yi. A caccanza mu abubuwa suna saboda a halatta abin da Allah ya haramta.
Wa id qalat ummatun minhum, sai aka samu waɗansu jama'a daga cikin waɗannan Banu Isra'il suna cewa, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, me yasa kuka nace kuna wa'azi ma waɗanda Allah zai halakar da su, aw mu'adhibuhum azaban shadida, ko ya musu azaba mai tsanani? Kalu, sai suka ce, ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun, muna yanke hanzari ne a gun Ubangiji. Wato gida uku aka kasu, da masu kamun kifi, da waɗanda su ba su kamawa amma sun kame hannunsu, da waɗanda ba su kamun kifin su kuma suna wa'azi wa masu kamun kifin. To waɗanda su ba su kamun kifin amma sun tabbatar waɗannan masu kamun kifin kangararru ne, sun ƙi su yi biyayya wa Allah, to sai suka je suna gaya ma masu musu wa'azin, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, me yasa kuke ta wa'azi kuka damu kanku akan waɗannan da Allah zai halakar da su, aw mu'adhibuhum azaban shadidan, ko ya azabtar da su azaba mai tsanani ranar alkiyama? Kalu, sai masu wa'azin suka ce, ma'aziratan ila rabbikum, muna yanke hanzari ne akan Ubangiji, ya san mun baranta. Shi kuma Allah ka'idarsa kenan, in har ana mishi ba daidai ba to ka ce ba daidai ba ne. Ko gulma ake yi ka zauna a gun, ko baka ce komai ba, har da kai. Ɗayan biyu ne, ko ka hana ko ka tashi, amma kana gun, a'a. Yawwa, eh mana. Jama'a mun fahimta? Sai suka ce muna musu wa'azi ne domin yanke hanzari. Domin ɗaya daga cikin abin da ke dulmuyar da al'umma ya halakar da ita shine a kama barna, a dinga barna, kuma ku ja baki kun shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ya ce na rantse da wadda ran Muhammadu ke hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi ku dinga umarni da alkhairi, wala tanhawunna anil munkar, kuma wallahi ku dinga hana munanan ayyuka, aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu, ko kuma Allah ya saukar muku da uquba, azaba daga gunsa, thumma tad'unahu, ku yi ta roƙonsa, fala yustajabu lakum, kuma ba da amsa muku ba. Ɗaya daga cikin abin da ke sa Allah ya ki amsa addu'ar mutane duka shine shi ana saba mishi ko kuma ku ja baki kun shi. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila, Allah an ci waɗanda suka kafirce daga cikin banu Isra'ila. Zalika bima asaw. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Allah ya ce Allah an ci waɗanda suka kafirce daga cikin banu Isra'il a harshen Annabi Dauda da Annabi Isa ɗan na Maryama alaihi salatu wassalam. Ma'ana Allah an ce su a cikin Attaura, Allah an ce su a cikin Zabura da Linjila ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar wani ne ya ce Allah me yasa aka tsine musu albarka? Yace zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Saboda sabon Allahnsu da wuce gona da irinsu. Menene wuce gona da irinsu? Allah ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ba sa hana junansu aikata mummunan aiki. La yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sashi baya hana sashi aikata mummunan aiki. Labi makanu yasnaun, Allah ce tir da abin da suke aikatawa. To ɗaya daga cikin abin da Allah ke game bayi da ukuba shine ga ana saba mishi kai shiru. Shi wannan da yake laifi wa Allah, yake laifi wa dokokin Allah, ka ja baki kai shiru. Inda iyayenka yake ma wannan laifin da ba ka ja baki kai shiru. Da ba ka ja baki kai shiru.
Saboda haka yana daga cikin khairiyya na wannan al'umma, alkhairin da Allah ya zaɓe ta da shi, ya fifita ta da shi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا.
Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fitar don mutane, don hidima wa mutane, don tsayuwa akan al'amarin mutane. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, saboda kuna umarni da alkhairi, kuna hana mummunan aiki. Ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne kira zuwa ga kyakkyawan aiki da hani akan mummunan aiki. To waɗannan masu wa'azin sai suka tsayu suna yin wa'azi wa masu kamun kifi ranar Asabar, wadda suke tsare kifin sai ranar Lahadi su kwashe. Sai waɗannan 'yan tsaka-tsakiya su ba su laifin, amma dai suna ganin ai a rabu da su kawai, halakakku ne. Ai akwai mutanen mu masu haka ko? To kabarin kaɗai ne da su, haka suke faɗa. Lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum, don me kuke wa'azi ma waɗanda Allah zai halakar da su? Ai tunda sun kangare, halakar da su Allah zai yi. Aw mu'adhibuhum azaban shadidan, ko ya azabtar da su azaba mai tsanani. Kalu, sai suka ce ma'aziratan ila rabbikum, muna yanke hanzari ne, ma'ana muna gabatar da hanzarin mu ne zuwa ga Ubangijinku. Wa la'allahum yattaqun, kuma ta yiwu su ji tsoron Allah su daina. Allah ce falamma nasu ma zukiru bihi, to lokacin da suka yi watsi da abun da ake musu wa'azi da shi, an yi wa'azi, an yi wa'azi, sun kangare. An jaina alladhina yanhauna anisu, Allah ce sai muka tseratas da waɗanda suke hana wannan mummunan aiki. Shi kuma Allah ya lamunce matuƙar za a ritsa, to ba za a ritsa da kai ba matuƙar ka hana. Eh, an jaina alladhina yanhauna anisu, shi yasa duk annabawa da manzannin nan in za a halakar da mutanen sai ce su su fita. An jaina alladhina yanhauna anisu, Allah ce sai muka tseratar da waɗanda suke hana mummunan aiki. Wa akadna alladhina zalamu, sai muka damki waɗanda suka yi zalunci, bi azabin ba'isin, da azaba mai tsanani, bi makanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Falamma atau amma nuhu anhu, Allah ya ce lokacin da suka kangare akan abin da aka hana su, suka doge, kulna lakum, sai muka ce kunu qiradatan khasi'in, ku zan birrai kaskantattu. Duka birrai aka mai da su. Mutum na gona kawai sai ga biri ya shigo mishi. Habiri a cikin gari bai san ɗansa ba ne. Ga labarin na Suratul Baqara, duk birrai Allah ya mai da su. Shine a wata aiki cewa ai waɗanda suka fi kowa lalacewa su ne wadda Allah ya mai da su birrai da aladu. To akwai abin da Allah bai iya ba ne? Ai babu. Su asalin birrai ma na gaskiya da gaskiya, ai ba zakin Allah suka yi mai da su biri ba. Inda ya ga dama kai ma ai da cikin birrai din yayi ka. Haka ne. To da suka yi sabo sai aka mai da su birrai. Falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan kasiin. Da yawa cikin malaman tafsiri suka ce to bangarori biyu Allah ya ambata. Masu wa'azi an jaina alladhina yanhauna anis su, Allah ya ce ya tseratar da su. Masu laifi Allah ya ce an mai da su birrai. To waɗancan na tsakiya da suke cewa limata izuna qauman lillahi, su ba ji labarin su ba. To haka aka yi ta tattaunawa. Waɗansu suka ce su ma an haɗa da su, waɗansu suka ce a'a, an dai tseratar da su, amma dai tun da ba su yi abin da ya dace ba, su ba a yabe su ba, ba a faɗi labarin su.
Allahu Akbar.
To Allah ya samu dace. To sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora.